الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 4 ga watan 8 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wato wanda muka fara yau muna darasi na nawa kenan yau? Yau muna darasi na huɗu. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako. Kuma muna cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 32 zuwa aya ta 41, kamar yadda Alaramma zai karanta mana. Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
To idan ba mu manta ba, a baya muna cikin tarihi na Annabi Adam, lokacin da Allah ya halicce shi ya kuma sanar da shi sunayen abubuwa, ya kuma cewa mala'iku, to anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku da kuka yi ƙalubalanci halitta Annabi Adam, to ku ku bani labarin waɗannan sunaye in kuntum sadiqin kenan. Ƙalu, su ko mala'iku da aka tambaye su abin da ba su da ilimin shi ba su yi shishigi ba, saboda su masu ɗa'a ne, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, la ilma lana, ba mu da sanin komai, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kenan sun fawwala lamarin ga Allah, abin da kai ne ka sanar da mu kawai, ai ba za mu zo gaban ka mai togo da shi ba. Innaka antal alimu, Allah kai ne masani, alhakimu, kuma kai ne gwani. Sai ya ce
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Da kyau.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qal, sai Allah ce ya Adam, to kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, lokacin da ya ba su labarin sunayen, qal, sai Allah ya ce alam aqul lakum, ban gaya maku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni ne ke sanin abun da ke ɓoye cikin sammai, wal ardi, ko ƙasa, wa a'lamu, kuma ina sanin, ma tubduna, abun da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abun da kuka kasance kuna ɓoyewa. Kenan kaga Annabi Adam, wato su mala'iku sun girme shi, domin gabansu aka ce za a halicce shi, aka dawo aka halicce shi. Sannan sai aka ce to aka sanar da shi wani ilimi da su ba su da wannan ilimin. To kasancewar sun girme shi a shekaru, amma ya girme su a ɓangaren ilimi, sai ya zama shine babba. Kenan wannan aya duka ɗungurum tana gaya maka darajar ilimi da mahimmancin ilimi. Zai iya yiwa ka girmi mutum a shekaru, amma ya zo ya fi ka matsayi ta fuskar ilimi da Allah ya bashi. To sai ya ce
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To dalilin wannan ilimi da ya zo da shi wanda su ba su da shi, wa iz qulna, tun lokacin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku muka ce, usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Annabi Adam. To wace irin sujjada ce za mu yi magana a kanta? Fasajadu, ba su yi musu ba sai suka yi sujjadan nan. Illa Iblis, sai dai Iblis, a ba sai ya ƙi, wastakbar, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. To wannan aya wato an faɗe ta kashi biyu, kuma kowanne ma'anoninta daban-daban ne. Wato wannan an faɗi ne bayan halitta Annabi Adam. Akwai kuma wadda an faɗa kafin a halicci Annabi Adam ɗin, aka ba su mala'ikun labari. Allah ya gaya musu cewa zan halicci wani bawa, in na halicce shi, na gama halitta shi, to ku yi mashi sujjada. Ina fata an gane, ku girmama shi, ku ba shi matsayi bayan na halicce shi kenan. Wannan aya bayan an halicce shi aka yi wannan magana. Waccan kuma wanda Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tinin, ya ce fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ce in na halicce shi, na busa masa raina, To ku haɗi ku yi masa sujjada. Ina fata an gane. To a nan shi kuma da aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, an riga an halicce shi ne. Aka ce ku yi sujjada ga Annabi Adam. To ba su musa ba ko suka yi sujjadan nan, Iblis shine yaki, yayi girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. To wato ita sujjada tana da ma'anoni har kashi uku a cikin Alƙur'ani. Idan sujjada aka yi idafar ta zuwa ga wani bawa, wato wani ya girmama wani da ita wannan sujjada, ma'anarta daban. Babu buƙata a ce sai an yi alwala, an kalli gabas, an ruku'u, an sujjada, an aje goshi ƙasa, ba ita bace. Akwai kuma sujjada, to bari mu ɗauki ita wannan wadda wani ya girmama wani da ita. Annabi Yusuf, lokacin da Allah ya bashi matsayi ya girmama shi, to sai ya ce to yana so a kawo masa iyayensa da duk wani dangi nashi su zo wurin shi, tunda ya zama minista, Allah ya ɗaukaka shi. Falamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wurin Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai tattaro mahaifan nan nashi. Wa rafa'a abawaihi alal arshi kenan. Da aka ce falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala adkhulu Misra insha Allahu aminin, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Sai ya ɗaukaka darajar wannan uwaye nashi, su kuma da ya ɗaga darajar su, ya ba su muƙamin su da ƙimar su ta iyaye, su kuma wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suka girmama shi, suka yi masa sujjada. Kenan akwai sujjada wadda wani zai girmama wani, amma ita wannan sujjada ma'anarta daban, wato girmamawa ce da mutuntawa, ba irin waccan ce da ake sujjada a yi alwala ba. Wannan kenan. Kuma wannan abun da ya faru da Yusuf, dama can ya taɓa yin mafarkin abun zai faru kafin ma ya faru. Domin da hakan ta faru sai da ya ce wa ƙala ya abati haza tawil ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace wannan fassarar mafarki na ne baba, kaga mafarkin ya zama gaskiya. A lokacin da ya ce iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara, ya ce ra'aytuhum li sajidin, wato suna yi mana sujada. Kaga wannan akwai idafa, an raba sujjada zuwa wani ne zai yi ma wani don girmamawa. Ina fata an gane. To tana zuwa kuma kawai ba tare da an yi idafa ta zuwa ga komi ba, kamar yadda aka ce wa iz qulna dkhulu hazihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan, sai aka ce wadkhulul baba sujjadan, ku shiga gari kuna masu kaskantar da kai. Ita ma wannan sujjadan din ba a yi alwala a ruku'u ba ne a aje goshi, ka san dai ba za su shiga garin wadkhulul baba sujjadan su aje goshi suna jan shi ƙasa suna shiga gari ba. A'a, ita ma ta tawazu'u ce na girmama Allah, amma ba na sujjada ba. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya ce wallahu, da aka ce afa min hazal hadisi ta'jabun wa tabhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Ko mu ɗauki wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar, sai ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Kaga wasjudu lillahi allazi, wato an yi idafa sujada zuwa ga Allah. Kaga ita wannan sujada ce ta yin alwala ay ruku'u ay sujada don an yi idafarta. Afa min hadhal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun, sai aka ce fasjudu lillahi, an yi idafar sujada zuwa ga Allah. Ko a kawo ta da siga sallah ƙarar sujada da miƙewa tsaye, aman huwa qanitun ana allali sajidan wa qa'iman yahzarul akhirah. Kaga wannan ya shigo ƙarara cewa sujada ce ta ruku'u da sujada. To akwai kuma sujada wadda ake raba ta ghairul uqala'i, wato waɗanda aka ce suna yin sujjada ko aka ba su da umarnin su yi, zaka samu ba mutane ba ne, ba mala'iku ba, ba aljanu ba, wato ba abubuwa ne ba ne masu hankali waɗanda ake mu'amala da su. Kamar da ya ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba. Kaga nan sujjada ce ga komi da komi yana yi. To ita wannan ita ma ba ta ai alwala ai ruku'u ai sujjada ba ne. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu. Kenan sujjada iri uku ce. Akwai sujjada ta ruku'u a tashi kuma a aje goshi ƙasa, shine na sallah. Akwai kuma sujjada ta tawadu'u na girmama Allah, kamar da aka ce wadkhulul baba sujjada. Akwai kuma sujjada ta ghairul uqala. Kenan akwai kuma waccan sujjadai wadda Wani ne zai yi don girmama wani. Ina fata an gane. Ita ce za ta zama kashi ta huɗu. To a nan sai mu tambaya, kenan yanzu menene hukunci na wani ya ga wani don girmama shi sai ya durƙusa ya gaida shi, ya abun yake? Wato wannan yana da alaƙa da al'adar yankin da kuke mu'amala, yankin da kuke rayuwa. Wato duk abun da ba umarni Allah ya ba da ba, yanzu kamar da asiga girmamawa, Allah sai ya ce duk wanda yake yana sama da kai in ka gan shi durƙusa ka gaida shi. Da siga umarni Allah ya kawo abun haka, to ba a magana a ce yankin ku ya ake yi. Allah ne kawai ya ba da umarni, duk duniya dole ta yi haka ga duk wanda ya yarda da musulunci, sai dai in mutum bai yarda ba. Sannan kuma da akwai hani cewa duk wanda ya ga wani in ya sake ya durƙusa ya gaida shi to yayi laifi, to shi ma ba ruwan magana yankin da kake, kawai umarni ne Allah ya ba da cewa ba a yi. To amma ita gaisuwa tana da alaƙa da al'adar yankin da kuke. Yanzu akwai yankin da duk wanda ya ga wani wanda ya daɗe ba su haɗu ba ko yake sama da shi, to in ya gan shi farko kawai zuwa zai same shi rungume shi. Wannan rungumewa ita ce al'ada. Hatta ɗiya in ta ga mahaifinta duk girmanta, ko daga gidan mijinta take, idan babanta ya zo kawai tsalle za ta yi ta zo ta rungume uban. Haka shi ma ƙane zai rungume ƙanwashi ko da daga gidan aurenta take. Haka yaya shi ma zai yi. Haka ƙane da wa, kowa da kowa kawai in dai girmamawa ce, to kawai da ka taso ka samu mutum ka rungume shi shine ka girmama shi. Akwai yankin kuma da hannu za a miƙa a gaisa, akwai inda kuma kawai ɗaga hannu za a yi a matsayin shi kenan shine gaisuwa. Akwai inda kuma al'ada sai an durƙusa sannan a gaida mutum. To a nan duk abin da ya zama shine al'adar yankin ku, matuƙar ba aya ce ta ce kar ai kaza ba, to ka ɗauki wannan abun a matsayin al'ada ku, kakkayi wani abu wanda zai zudda maka mutunci alhali ba aya ce ta zo ta hana abun ba. Ina fata an gane. Yanzu kamar mu a yankin mu, da za ka zo ka tadda mahaifinka zaune, kawai ka miƙa mashi hannu ku gaisa, ka miƙa mana kusa da shi, ka miƙa mana kusa da shi. To a wannan yankin da kake kayi abin da za a soke ka. Amma kuma idan da a wani yankin ka tashi can society su kuma hakan daidai ne, ba a yi laifin komai ba. Ina fata an gane. Mu ɗauka yanzu irin ƙasar Masar. Yanzu ni kaina idan na je Misira, ina isa duk wannan manyan rigunan da ka gani da doguwar riga da hula da wani ne, tattarawa nake gaba ɗaya in maida su jikka sai in zan dawo Najeriya. Ƙananan kaya, shadda wando zan sa. Ban kuma yadda ka yi man hoto in ka sani na Najeriya da wannan ƙananan kayan, kai ya zama abin posting.
Haka ne.
Saboda na san nan ba al'adan bace. Amma in na je da uwar rigar nan da aiki da komai, duk inda na wuce kallo na Misrawa za su yi ta yi. To amma tun da al'ada ce ba addini ba, yanayin al'ada su ce, sai in sa ƙananan kaya in ci gaba da harkokina. In na tashi tahowa kuma in bugo babbar riga da hula in shigo jirgin taho.
Ɗabi'a su.
Saboda can haka ɗabi'a su take. Liman ma in ya zo da ba da babbar riga za a gan shi ba, da laktayin ma za ka ga ya ɗaura laktayin ya zo ya ja sallar juma'a. Kuma akwai maganar da ake yi sai a ce maka to idan ka zo ka durƙusa ka gaida wani, sai a ce to ai duk wanda ya yi ma wani sujjada kafiri ne, saboda haka haramun ne, ba a yi ma kowa sujjada sai Allah. To wannan kuma kamar kana bayyanar da jahilcin ka ne cewa baka san sujjada ma iri daban-daban take ba. Yanzu misali sai ka ce ba a yi ma kowa sujjada sai Allah, eh haka ne, tabbas ba a yi ma kowa sujjada sai Allah. To shin idan mutum ya zo zai gaida wani, farko menene sharaɗin wannan sujjada da ake ma Allah wadda ba a yi ma kowa ita sai Allah? Farko sai ka kama ruwa, sai ka zo ka yi alwala, haka ne? Bayan ka yi alwala sai kuma lokaci yayi, tana da lokaci, sai ka kalli gabas, sai ka yi karatu na Ƙur'ani, sannan ka yi ruku'u. In ka ɗauko daga ruku'u kuma ka miƙe tsaye, sannan sai ka aje ƙoshi ka yi sujjada, shine ka yi mi? Ka yi sujjada. To ka taɓa ganin wanda ya zo gaida wani wanda ya hishi, yana kallon shi sai ya sauri ya ɗauko buta, ya yi alwala, ya ruku'u, ya sujjada, ya aje goshi ƙasa, ya ce baba ina kwana? Kenan wancan abun kawai girmamawa ce ta yanayin yankin da al'umma suke, yanayin al'ada suke nan. Ina fata an gane. Kuma idan ka ce to ina ayar wannan, to idan kai ka ce al'adar Larabawa kake yi, ai zuwa kake a rungume, in ka tada mutum ka rungume shi, to kawo ayar shi kuma. Kenan ya danganta ga yanayin al'ada wuri. Akwai inda za su ce ina kwanan ku, ina inda za su ce barkan ku dai, akwai inda za a ce barka da warhaka. Ko ba haka ba? Akwai inda kuma kawai idan mutum ya ganka Yana ganin ka kawai in ya miƙa maka hannu shikenan ya sallame ka. Kenan yana da alaƙa da al'adar da yankin da mutum yake. Ina fata an gane. Shine ya ce gaba.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Da kyau.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, sai muka ce, ya Adam, ya kai annabi Adam, uskun, ka zauna, anta kai, wa zaujuka da matarka. Ina za ku zauna? Aljannata, a cikin aljanna. Wa kula min ha, ku ci daga abincin da ke cikin gidan aljannan nan, ragadan, bisa wadata, haisu shi ma, duk inda kuka so, kawai ku fantama yadda kuka so. Amma sharaɗi ɗaya ne, wala taqraba hazihi shajarata, kar ku kusanci wannan itaciya da kuka gani cikin aljanna. In kuka kusance ta, fatakuna min azzalimin, za ku kasance daga cikin azzalumai. Saboda haka kar ku kusance ta sam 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 sam. Yace
فأضلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Haka don kan mu wuce a cikin wannan da aka ce ya Adam uskun, ka zauna, anta kai, wa zaujuka da matarka, aljannata, a cikin aljanna. Akwai wani ɗan bayani a nan, amma ba don ka yi aikin da bayanin ba, don ka san akwai shi, akwai masu wannan fikirai, kan wata ranka jita ta zama maka sabuwa. Akwai waɗanda suke cewa ai aljannata ɗin nan ba aljanna ce irin can wadda Allah ya halitta ba, wadda za a yi wa muminai sakamako da ita. A'a, wani wuri ne a nan ɓangaren duniya aka yi wannan muhallin. To sun kawo dalilansu, amma dalilan babu su da tushe balle mafari. Ina fata an gane. To fa azallahuma shaytanu anha, sai shaydan ya zamar da su su biyun nan gabarin aljanna. Fa akhrajahuma, sai ya fidda su, mimma kana fihi, daga abin da suka kasance cikin shi na jin daɗi da kwanciyar hankali. Wa qulna, sai muka ce to ihbidu, ku sauka ku bar gidan aljannan nan. Ba'dukum li ba'din aduwwun, da ku da shaytan sashin ku kuna maƙiya sashi. Wala kun fil ardi mustaqarrun, kuna da wata matabbata, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, amma ba dindindin ba, ila hinin, zuwa wani ɗan lokaci. To mu koma kan ayi da aka ce fa azallahu mashaytanu anha, sai shaydan ya zamar da su, wato ya gusar da su, ya raba su da aljanna. Wace hanya ce ya bi? Sun same shi a cikin aljanna, sai ya masu bayani. Wa qala, sai ya ce ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajarati, ba dan komi Allah ya hana ku ci wannan itaciye ba, illa an takuna malakai ne, sai dan kakku zama mala'iku ne, aw takuna minal khalidin, dan kakku zama daga cikin madawwama daga cikin gidan aljanna nan. Domin ita sharadin waccan itaciyar da ka gani, duk wanda ya ci ta dawwama yake cikin gidan aljanna, ba radda zai hita. To Allah bai so ku dawwama, shi yasa ya hana ku ci wannan itaciya. Dan haka dalili kenan. Kuma wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kuma shaidan sai ya masa rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha, in je kuna son ku dawwama nan to ku ci itaciyar nan. To a nan wannan aya me take karantar da kai? Tana so ta wayan maka da kai cewa in dai a rayuwa ne to ba a ba da amana ga baki ɗaya. Dalilin wata shiga ko wata kama ta sa kwata-kwata kai ma mutum yadda ta ƙarshe zai maka yankan ƙamnar da baka tsammani. Yanzu a nan in tambaye ka, menene ya sa a addini ake yi maka ƙarya, ƙaryan nan ta yi tasiri, a ɗauko abin da ba magana Allah ba ne ka yadda? Saboda za ka tadda mutum ne cikin masallaci zaune, ga babban riga, ga gemi, ga shekaru, ga kamala sutura. In ka kalle shi kaga mutumin kirki. Kuma in ya buɗe baki sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan bayani ranar hajjatul wada'i.
Ya karya mai.
Dan Allah za ka yi zaton wannan mutum ƙarya yake. To shi ma yanzu wannan shaidan cikin aljanna suka tadda shi. Duk a yadda duniya Allah ya gama ya yi ma mutum yadda ya kai shi aljanna ko? To shi baƙo ne a aljanna nan, sun tadda wannan shi ɗan gari ne, ciki suka gan shi, kuma suka gan shi da kamala da komi, kuma ya haɗi masa magana, sannan ya tafka rantsuwa, kuma ga ya cikin aljanna zanne. Don haka ana so a nuna maka wani abun ba wai wayo ne ake yi ma mutum ba, yaudarar shi ake kawai. Kaga duk wanda ka tadda cikin aljanna zaune, Kai kuma duk abin da kake nema duniya ba kama a kai ka aljanna. To sai ka gan shi aljanna zanne, kuma ga ya da kamala, kawai sai ya gaya ma magana, kuma sai ya rantsuwa, kuma wannan magana in ka bi kana ganin za ta amfane ka, tunda ya ce da wama za ka aljanna. Saboda haka wannan ana nuna maka cewa duk abin da za ka yi ka riƙa taka tsantsan, ko mutum ya gaya maka magana tuna ya Allah ya ce. Saboda idan ya kalli annabi Adam ya gan shi, in ya kalli shaidan ya gan shi a aljanna da sauransu, ai sai ya tuna kuma Allah ya ce wala taqraba hazihi shajarata.
Allah ne.
Nan Allah ne ya faɗi. Saboda haka a kowane abu da kadiba ya tsari Allah ya ce a yi. Don haka ko hudda za ka yi ta kasuwa, kakka ce to ai wannan mutum ai na dan uwa ne, na riga na yarda da shi da sauransu. Shin Allah bai faɗi tsari ba ne?
Ya faɗi gaskiya.
To tunda ya faɗi tsari ba shi zaka kalla ba da kamalar shi wai da shekarun shi da irin daɗewar shi cikin imani da sauransu. Da za ku yi hudda da mutum ko ta kuɗi ko ta wata amana, kalli tsarin Allah tukun, shi mutumin kakka kallai.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya jefa Annabi Adamu farko abin da ya faru da shi kenan.
Ƙwarai ko yarda.
Yadda ce kawai, ya gama yadda da shi saboda ya gan shi aljanna. Kana tsammani ai ƙarya cikin aljanna? To wannan an wayan ma dan adam da kai ne ya zama bai yin irin yadda waccan, dan za a yi mashi yankan ƙaunar da ba zai mance ba.
Gaskiya ne.
Shine sai ya ce wato fa azallahu mashaytan fataba alaihi, sai Allah ya anshi tuba gare shi. Huwa tawwabu, shi Allah mai ansa tuba ne, arrahim, kuma shi Allah mai jin ƙai ne. Anan na farko su biyu suka yi laifin, dan an ce fa azallahu mashaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Kenan su suka yi laifin kuma su aka hidda daga cikin gidan aljanna, su biyu da shi da matarsa. Amma da aka zo wajen an sa kalmomi na tuba sai aka ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Sai Adam ya anshi waɗannan kalmomi, fataba alaihi, sai Allah ya anshi tuba shi. To can wurin yin istighfarin masu duka suka yi qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To me yasa nan aka rinjayar da Adam aka ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin? Shi Adam shi ya anshi kalmomin, kuma fataba alaihi, sai Allah ya anshi tuba akan shi, ba a ce fataba alaihi ma ba. Saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Qawwamuna.
Saboda shi Adam din shine jagora, saboda haka idan aka buɗe magana da shi ma ya wadatar. Don can farko ce aka yi wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ina fata an gane. Kenan wajen girmamawan ma wa aka ce a girmama annabi Adam, sai bayan nan ne sai matarsa aka ce wa khalaqa minha zawjaha. Ina fata an gane. Can kuma wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kenan an nuna ɗaya ne, shi ita matarsa tana biye da shi ne. Ina fata an gane. A har kullun daraja da kima ta namiji tana shafan mace. Idan Allah ya ɗaukaka darajar mutum ya kimanta shi a duniya, to zaka samu ita ma matar shi tana da daraja. Idan zai samu wani ƙasƙanci, to zaka samu wannan abun zai iya shafan matar shi. Domin yanzu yau ɗin nan ana ba mutum matsayin shugaban ƙasa, to matar shi ita ma a ɓangaren mata ta zama ita ce babba. Zaka ji an ce matar shugaban ƙasa za ta yi taro wuri kaza, za ta raba tallafi, za a ba wanda ya santa. Da kuka je zaɓe ba ku ce kun zaɓe ta ba. Haka ita ma matar gwamna, ka taɓa jefa mata ƙuri'a? Shi gwamnan ka jefa ma ba kama san ta ba, ba wata magana kawai ana hawa sai ka ji a ce ai first lady ta ce za ta yi taro wuri kaza. Kuma ana cewa ai a kotu an sauke shi, ba a cewa hada matai aka sauke. Da an je kotu aka yi shari'a aka ce ai wannan zaɓen an ma gane akwai nuku-nuku, saboda haka an sauke shi. Ko maganar matai ba ta da a ce to yadda aka sauke shi, ita matai tana nan kan matsayinta na matar gwamna, first lady ce, za ta yi wannan taron da ta ce za ta yi, gano marayu da ta ce za ta je ta ba da tallafin marayu.
Ko Allah.
Idan gonarsu ta gado za ta saida ta ba marayan nan. Kenan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, abin da ke faruwa kenan.
Qawwamuna
Sai ya ce yaya gaba?
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna, sai muka gaya wa annabi Adam da kuma matarsa da shi shaidan ɗin kanshi, ihbidu min ha jami'an. Shi yasa aka ce ihbidu ya zama jam'i, ku sabka min ha daga aljanna nan jami'an baki ɗaya. Yace fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo maku daga wurina, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, to fala khawfun alaihim, babu tsoro akan su, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Mu tsaya mu ƙara kallon ayi. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, shiriya za ta zo maku daga wurina. Kenan duk Inda shiriya take sai dai daga Allah. Don haka duk wani hukunci, duk wani addini, duk wata ibada sai in ta zo daga wurin Allah.
Gaskiya ne.
Dan Allah ya ce fa imma yatiyannakum minni hudan, shiriya za ta zo muku daga wurina. Don haka duk wanda ya kawo maka wata shiriya ya ce abun addini ne amma ba littafin Allah ba ne, yaudarar ka zai yi.
Gaskiya ne.
Ya ce yaya?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ya ce ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, kuma in sun shiga har abadan, Allah shi kare mu. Yace
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Yace ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati, ya kutuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, waɗanda na ni'imta, wato na ni'imta ta gare ku, wa aufu bi ahadi, ku cika da alkawari na na yi man ibada, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika maku alkawarin ku na yi maku sakamako, wa iyaya, ni kadai, farhabu ne za ku ji tsoro. To can da aka ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, to wane ne Isra'ila? Akwai waɗanda suka fahimci cewa Isra'il shine annabi Yaƙub. Akwai waɗanda suka fahimci a'a, Yaƙuba daban, shi ma Isra'ila daban. Domin an ce wa min zurriyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Kenan sai suka fahimci cewa Isra'ila daban, Yaquba daban. Wasu kuma sai suka ce a'a, Isra'ilan nan fa shine Yaqub. To idan ma ya zama Isra'ila daban, Yaquba daban, ba abin da zai cutar da kai a cikin addinin ka. Dama abin da aka ce ma da yi imani da su, ka yadda cewa akwai su. Kuma cikin annabawan nan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayka. Wasu mun baka labarin su, wasu mun baka labarin su ba. Idan kuma ya zama a'a, annabi Yaquba shine Isra'ila, to Qur'ani bai zo da bakon abu ba kenan. Dama annabawa wasu akan yi masu suna fiye da ɗaya duk kuma a cikin Alƙur'ani. Ina fata an gane. Mu ɗauka yanzu annabi Muhammad, mun san sunansa Muhammad. Allah ya raɗa masa ya ce Muhammadun Rasulullahi, annabi ma'aikin Allah ne. Sunansa kenan ko ba sunansa kenan ba? Ah, to amma a nuri sai aka ce wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Sai ya ce ya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. A wata kira ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Kenan a rubutawa kau ka san akwai bambanci tsakanin Ahmad da Muhammad, haka ne? Har aka yi Muhammad aka kare ba a yi alifin ba, ko ba haka ba? Amma da aka zo rubuta Ahmad fa, Sai aka sa alifin a ciki.
Akwai alif.
Kenan Muhammad, Ahmad, sunan kuma annabi ɗaya ne, mutum ɗaya ne, haka ne? Sai mu ɗauka ai akwai annabi Isa. Annabi Isa sunan shi Isa, iz qala lahu ya Isa ibn Maryam, Allah ya kira shi da wannan sunan. Amma wani wuri kuma sai ya ce wa qala al-masihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Wannan ne al-masihu?
Isa ne.
Isa ne. To mutum biyu ne? Duk ɗaya ne. Musa a annabi Isa shine Almasihu. Mu ɗauki Yunus, Allah ya kira shi annabi Yunus. To amma a wani wuri sai aka ce wa zannuni izhaba mugadiban fa zanna allan naqdir alaihi, ko ba haka ba? Fanade fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka. Kenan wa zannuni, wane ne azzannun? Annabi Yunus. Sannan kuma Allah da kanshi wani wuri ya kira shi Yunus din. Kenan idan ya zama Isra'ila shine Yaquba, ba bakon abu ba ne. Dama akan faɗi annabi kuma a nau'anta mashi suna a wani lokaci. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce to ku Isra'ila, ƴaƴan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imta ku da ita, wa aufu bi ahadi, ku cika da alƙawari na. Kenan da aka ce ku cika alƙawari na, wani alƙawari ne wato kuka yi wa Allah? Kun yi wa Allah alƙawari cewa za ku yi mashi ibada a ayoyi da dama, wanda Allah kuma shi ya yi muku wata irin ni'imar da ya ce ku tuna da ita, shine walaƙad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin.
Allah ya zaɓe su, su Banu Isra'ila, in dai ilimi ne duk duniya ba kamar su. Sai Allah ce to ku riƙa tuna wannan ni'imar da na yi maku. Sannan bayan ilimin da aka ba su sai ya ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi, wato inda aka ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan. Kenan cikin ku an sanya annabawa da yawa kuma an sanya masu mulki da yawa. Shi ma wannan ni'ima ce, ya zama cikin ku an zaɓi annabawa, an zaɓi masu mulki. Kenan wannan ni'imar ba ya kamata ku kalle ta kuma ku tuna ta.
Wa atakum ma lam yu'ti
Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Allah ya ce ya baku abin da bai ba kowa ba a duk duniya. Kaga wannan ita ma ni'ima ce da za ku lura da ita, ku kula da ita. To shi kuma Allah ya muku alƙawarin cewa in dai kuka bi shi, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan, sai ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kenan faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Kaga nan Allah ne ya muku alƙawarin cewa in dai kuka bautata masa, kuka tsaye da sallah, kuka yi zakka, ya ce to kuka yadda da annabawa na, kuka karfafe su, kuka taimaki waɗanda ba su da shi, Allah ce to shi ko zai kankare maku zunubanku ya shigar da ku aljanna. Kenan ku cika alƙawari na na yi man da'a, ni kuma in cika maku alƙawari na baku rahama. Shine ma'anar wa aufu bi ahadi ubi bi ahadikum, ku cika alƙawari na ne ma in cika maku na. Wa iyaye ni kadai farhabuni za ku ji tsoro. Kenan akwai arrahab, akwai attaqwa, akwai alkhashiya, akwai alkhawf, duk yana daga cikin tsoro. To menene farhabun? Ku ji tsoron, ku ji tsoro na, wato tsoro irin na fargaba shine ake mashi wannan sigai, farhabun, ku ji tsoro na. Kamar da aka gaya wa Annabi Musa, wadhum milaika haka minar rahabi, tsora hannunka a kirjinka saboda fargaba. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba. Kenan rahaban shine tsoro irin na fargaba. Kenan ka riƙa jin tsoron abin da zai same ka in ka saba wa Allah. Ina fata an gane. Sai ce
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Da kyau.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Ya ce wa aminu, ku yi imani bima anzaltu, da abin da na saukar. Ku duba wannan siga. Wa aminu, ku yadda ku yi imani da mi? Bima anzaltu, da abin da na saukar. Saboda haka abin da Allah ya saukar shine Alqur'ani. Sauran annabawa ma abin da aka saukar musu shine littattafan su. Kenan in dai ibada ce, addini ne, saukar da shi Allah ke yi. Yace musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku shi Alqur'ani din. Wala takunu, kar ku kasance awwala kafirin be, wato farkon wanda zai kafirce da shi wannan Alqur'ani. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku kasance farkon wanda zai kafirce wa Qur'ani. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku yadda ku musanya ayoyina dan wani farashi ɗan kaɗan. Me yasa Allah ya kira shi qalilan? Da aka ce kar ku yadda ku musanya ayoyina da wani farashi ɗan kaɗan, wa iyaya ni kaɗai fattaku ne za ku ji tsoro na. Kenan idan kuma farashin da yawa fa kenan. Dan wannan cewa aka yi kakku musanya ayoyina da wani farashi ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan ɗin nan an faɗe shi saboda ƙarewar da zai yi. In duka duniya za a haɗa a baka ka musanya aya Allah, to sunanta kaɗan a wurin Allah. Domin mi? Saboda ai Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul mata'ud duniya qalilun, wato jin daɗin duniya qalilun, ɗan kaɗan ne. Kenan kaf ɗin duniya Allah ya kira ta mi? Allah ya kira ta qalil, kaɗan. Kenan shi yasa Allah ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. To a nan kuma bai da alaka da sai malami, kowa da shi Allah yake a duniya. Na farko, idan kai mai mulki ne, dole akwai tsarin da Allah ya baka na cewa ka yi adalci, ka kyautatawa al'umma, ka yi abin da ya dace. To matuƙar za ka anshi cin hanci da rashawa ka yi wani abu wanda ba daidai ba, to waccan ayar da Allah ya ba da umarni cewa a yi ɗa'a, a yi daidai, a yi adalci, ka soke ta, ba ka yi aiki da ita ba. Haka kai ma in malami ne, ga aya yadda ta ce, sai tunanin dan ka zanna da mutane lafiya ko dan wani abu da zaka samu na duniya, sai ka bar aya ka biye ma mutane, nan ma ka musanya.
Saboda haka da kowa aya take bata tsaya ɓangare ɗaya ba, shine wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya ni kadai fattaquni, za ku ji tsoro na. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara, Allah shi ƙara mana taimako. Saboda haka a nan muka kawo ƙarshen wannan sumuni na ƙalu subhanaka, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu za mu buɗe waya mu ansa tambayoyi, kuma dukkan tambayoyin da za a yi ya zama suna da alaƙa da wannan sumuni da aka karanta, ko akwai wata aya da aka karanta baka fahimce ta ba, to za ka iya bugowa akan wannan namba guda ɗaya za mu yi amfani da ita yau. Ita ce wadda ta ce 080 64, sannan sai ta ce 99 har sau shida. A kanta ne kawai za mu ansa tambayoyi. Saboda haka duk wanda ke da tambaya zai iya bugowa, kuma ya zama tambayar shi tana da alaƙa da wannan sumunin, yawa wannan sumunin da aka karanta. A haka ƙa'idojin suke tafiya. Idan kuma za ka turo saƙo ne, to ga hanya nan ta turo saƙo, shine za ka turo akan ita wannan lambar dai a gina wadda ta ce 080 64 99 99 99. Ina fata an gane. Saboda haka akan haka za ka. Assalamu alaikum warahmatullah. Ta, network ɗinka yana rawa, ko muna tare da kai? Assalamu alaikum warahmatullah. Ko ka kashe ka sake kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Kana jin mu? To network ɗinka da yana rawa. Saboda haka za ka iya kashewa ka sake kira. Dan za ka kira kuma ga nan bai kama haka. 080 64 99 99 99. Ka gyara tsayawa daga inda kake. Network ɗinka yana rawa. In kai kana jin mu, mu ba mu jin ka. Saboda haka duk wanda kuma zai tura saƙo zai tura akan masussukamedia@gmail.com. Masussukamedia@gmail.com. Idan kuma saƙo ne zaka aiko ta hanyar text, shi ma zaka tura shi ne akan wannan lamba wadda ta ce 080. Aham. Muna tare? Wa alaikum assalam. Kana jin mu yanzu? Yawwa, wa ke magana kuma daga ina?
Ina magana da na
Kace? Wa alaikum assalam. Wa alaikum da wa muke magana daga ina? Al-Shabbak Adam Bauchi. Lafiya kalau. To bari mu maida ma shi Shamsiya Ashabak, kanka ce al saboda lamu shamsiya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, ko kamariya ce? To yayi. To daga ina kake magana? Eh, Bauchi, Bauchi gari ko local government ina? To kana da tambaya? To alhamdulillah, gaida ma Nasir Bauchi. To jazakallahu khair. Yawa. Amin amin. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke magana daga ina? Assalamu alaikum rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da wa muke magana daga ina?
Sunana Ayuba Ibrahim Sharaɗa daga nan jihar Kano.
Na'am, gwani Ayyuba.
Na ji muryar ma kamar mun yi zama Gombe da kai ko?
Eh, haka yake.
Eh, tsangayar Gwani Sani. Ko ba Gwani Ayyuba bane, muryar nake ji kamar na gane.
Gaskiya ne. Eh, ni ne. Ba ta'un ilahi.
Haka yake.
14.
Na haka yake, 14, haka yake, gani sai Allah.
Gaskiya ne.
Eh, ai mun bugi allo da kai a mun bugi allo da kai a Gombe, ba za a manta ba ai.
Allah ya saka da
To.
Gaskiya ne, muna godiya malam.
Ya yi Gwani Ayyuba, to ya Ayyuba guda nawa ne a Qur'ani?
Su huɗu ne.
Su huɗu ne, haka yake Gwani Ayyuba, babu shakku. To ya kana nan kenan yadda na san ka.
Eh, gaskiya ne, waya haya da su biyu.
Haka yake. Eh, masu suka nawa ce? Ko yayan kawai ka riƙe?
Na a wani kaɗai ce aboki.
Suna jara waje. To akwai tambaya, Gwani Ayyuba?
A sai dai fatan alkhairi. Alhamdulillah, mun gane sosai.
To alhamdulillah Gwani Ayyuba, Allah ya ƙara nasara. Na Na yi Na yi saving number insha Allah, jazakallahu khairan.
Amin sun ba amin. Allah ya ƙara buɗe. Na godiya, masha Allah.
To masha Allah Gwani Ayyuba.
A jima lafiya.
To masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna tare? Ga shi kayan fikin ina gaba ka jin mu kai. Yau ya network din naku yake? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, barka da wannan lokaci, da fatan malam yana lafiya.
Yawwa, barka da ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi malam.
Alhamdulillah.
Ana magana da Umar Sulaiman daga Mina.
Umar Suleiman daga Mina, to ya Mina?
Na'am akramakallah. Daga Mina.
Na'am, to ya Mina?
Akramakallah, tambaya na a nan shine akan ayan da yake magana qul nahbitu minha jami'a.
Na'am. Na'am. Daga qul nahbidu min ha jami'a. Network ɗinka ya samu matsala. Muna tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, eh akramakallah, muna tare, ina ji.
Yawwa, daga qul nahbidu min ha jami'a ko?
Yawwa, eh tambayan da nake son yi ana akramakallah shine.
Na'am.
Akwai wanda gaya mana kila ya Nuhu bid bi salamin minna maka. Da kuma ishbidu da Allah ya gaya ma annabi Adam cewa ku fi kulna habidu min ha jami'a, ku fita daga cikin ta gaba ɗaya. Da yake network din yana yankewa.
Haka.
Shin bambancin da ke tsakanin su, akwai abin da nake so da bambanci, akwai bambanci a tsakanin wannan?
Wato shi duk inda ihibid yake, in aka yi amfani da wannan ha babba Yawa, kana muna tare?
Annabi Nuhu. Eh, ƙwarai da gaske malam.
Yawwa, wato duk inda aka yi amfani da wannan kalmar ihibid, aka yi amfani da ha babba ba ɗa musu hannu, aka ce ihibid, wato mutum zai sauko daga wani wuri ne inda yahi inda zai koma daraja da kima. Misali shi annabi Nuhu,
Na'am.
Annabi Nuhu ɗaga shi da aka yi saman jirgi na ruwa, Allah ya tseratar da shi. Sai aka ce ihbit bi salamin minna, ka sauka amma cikin aminci, saboda daga wuri ne sama kuma zai sauko ƙasa. Mutanen annabi Musa da suke cikin ni'ima da kwanciyar hankali suka nuna su so suke su je su yi noma, sai aka ce masu ihbidu Misra. Sannan shi ma annabi Adam da yake cikin gidan aljanna wannan laifin ya faru, sai aka ce qul nahbidu minha jami'a. Tana da bambanci da wato anzala ko anzil, in ka ce sa'anzilu huna, zan sabka na wani, kaga sauka ce. To in aka amfani da kalmar ihbid, wato daga wani wuri ne da ke da kima Zuwa wani wurin da bai kai nan kima ba, nan ne ake amfani da kalmar ihibit.
Na'am.
Ina fata kamar bayanin ya hito sosai, ka fahimta.
Kwarai malam ya fito, na fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya ƙwarai. Malam ma ya ce
To ina gaida Sheikh Ina gaida Sheikh Usman Mina.
insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Mustapha Siraja Daura.
Mustapha Siraja Daura.
Eh malam, barka da wannan lokaci, ya kwaruniya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, Allah saka da alkhairi.
Ka ji karatun nan na sumuni da aka karanta, qalu subhanaka?
Na ji sumuni da aka karanta ƙwarai da gaske. Ina da tambaya.
Na'am.
Na ji kayi bayanin gurin, to amma kuma ka ɗauko bayani, network ina bani matsala.
To ina ne wurin?
Wajen inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa iyaya farhabun.
Na'am. Wato yawwa.
To na Na'am.
Wato wa iyaya farhabuni, ni kaɗai za ku ji tsoro, da yake akwai kalmomi da suka yi amfani da tsoro a cikin Ƙur'ani, kalmomin suna da yawa. In an ce wa iyaya fattaquni, akwai wa iyaya farhabuni, akwai fala takafuhum wa khafuni in kuntum fala takashawhum wa khshawni. Ka gane?
Na'am.
Kaga dukka an ce ku ji tsoro na ne. To To suna da bambanci duka a ɓangarorin ma'ana.
Na'am.
Mun yi magana akan attaqwa ran nan, wiƙaya ce. To arrahabu shi kuma tsoro ne irin na fargaba. Shi yasa aka ce ma Annabi Musa wadhum ilayka janahaka minar rahabi, wato wadhum ilayka janahaka, ka kame hannuwanka haka irin ka ɗaga suka kai su ga hamata, minar rahabi, saboda fargaba.
Na'am.
Da aka lissaho mutanen kirki a suratul anbiya sai aka ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaban. Suna roƙona ragaban saboda suna kwaɗayin abu a wurina, wa rahaban kuma suna fargaba. Wato ana son ne kai ya zama a tsakaninka da Allah kar ka amintu cewa kai kawai ka san ka riga ka samu, baka da matsalar komai. Wannan sai ya shagaltar da kai, ya sa kai baya.
Na'am, Allah saka da
Yawa, sannan kuma kakka yanke ƙauna, shine ma'anar yad'una al-khawf war raja kenan.
Na'am.
Kenan rahaban shine kana fargaba, wannan fargaba za ta sa ka ƙara dagewa.
Na'am, gaskiya ne. Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
Na fahimta sosai wallahi. Na fahimta sosai malam. Allah saka da alkhairi.
Nasara, Allah shi ƙara nasara. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana, daga ina?
A kuna magana da Lukman Rabi daga garin Katsina.
Na'am, Lukman Rabi'u Katsina. Ka ji sumunin qalu subhanaka da aka karanta daga farko zuwa ƙarshe?
Eh, na ji shi.
To daga ciki akwai wani abu da baka gane ba kake da tambaya?
Eh, ina da tambaya. Ayar da aka fassara fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi.
Na'am.
Wanda aka hada da wa qasama huma inni da malamin nasu.
Haka.
To shi annabi Adam a idan ya ce ba zai yarda da wannan rantsuwar da aka mishi ba, to ai da Allah ya yarda da shi, da shi aka rantse mishi.
Haka.
Sannan kuma idan ya yarda an ce wala taqraba hazihi shajarata.
Haka.
To a nan kamar ba zai zama gaba kura baya tsaki ba idan ya ce ba zai yarda da wannan rantsuwa ba, to ai wannan Allah da ya yarda cewa shine wala taqraba hazihi shajarata, ai da shi aka hada shi, ba zai yarda da wannan rantsuwa.
A'a, ba A'a, wato shi gaban ne kura, amma bayan shi ba sayaki ba ne, kiyashi ne. Ka san dalili?
Na'am.
Ai wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'asu Allahu man yamutu. Akwai waɗanda suka yi rantsuwa da Allah, suka ce sun rantse da Allah, shi Allah ba zai tada wanda ya mutu ba.
Na'am.
Kenan ita rantsuwa, ko da mutum ya zo ya rantse maka da Allah, wannan rantsuwar da ya sai da ma Allah ya ce maka wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim. Kenan ba da rantsuwa ake auna yadda da magana ba, da dalilai da hujjoji.
Farko akan duba abu ne lokacin da mutum ya gaya maka magana, to in ya ci gaba da tafka rantsuwa, to ce bayan wannan rantsuwa meye dalilin ka?
Na'am.
An wayan ma mutum kai ne ya koyi ansar dalilai, ba wai rantsuwa ba.
Na'am.
Saboda haka a koda wani lokaci duk wanda ya rantse maka da Allah ba shi ya nuna ka yadda da shi ba, kawai ka auna abu da dalilai da hujjoji da kuma bincike. Dan ana iya samun mutum biyu su zo gaban alkali kuma kowa ya rantse ya ce shi ke da gaskiya. To yanzu in kowa ya rantse to ya zai yi? Bincike shi zai hidda shi. Kenan akwai yadda da mumini, shi kuma yadda da mumini ba sai ya rantse ba. Da aka ce wa minhumul ladzina yuzuna nabiyya wa yaquluna huwa uzun qul uzun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Shi manzon Allah yana yadda da Allah kuma yana yadda da muminai. Kenan idan kana tare da mutum ba a ce kuma ka nuna mashi rashin yadda ba, amma kan duk wani abu mai harshen damo. Yanzu dan mutum ya zo ya baka labari haka kawai, labari ne ya baka, ya ce ai mun haɗu da wani wurin suna jiya, ko ɗaurin auren da aka yi kaza mun haɗu da wani. Cikin wannan abun akwai wanda za a cutar ne?
A'a.
To ba magana ka ce ya rantse ko kuma ka ce gaskiya kai baka ma yadda ba. Amma in wani abu ya faɗi da zai taɓa mutuncin wani, ko kuma za a ɗauki haƙƙin wani a ba wani,
Na'am.
To shi ke buƙatar bincike. Amma labari kawai na gari ya ce ai na ga wani yana shan shayi jiya unguwa kaza, wannan sai ka ce ya rantse, in ya sha shayi in bai sha bai na ruwanka.
Haka ne malam.
Da na barka lafiya. Assalamu alaikum. Abin nan ya sunan shi, ya sunan garin nan?
Assalamu alaikum.
Damau take. Malam na Damau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Eh, Sha'ibu Keti Allah.
To Shaibu Keti, ana ɗauka Damau ne. Kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya shiri ya gajiya, an dawo hutu lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah. Kaji kalu subhanaka da aka karanta daga farko har ƙarshe?
Eh gaskiya alhamdulillah, na ji alhamdulillah.
To kana da tambaya a ciki?
Har ma ina da tambaya.
To malam Shaibu Keti, Me tambayar ka?
Eh insha Allah. Wajen ya bani Isra'ila zukuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahadi ufu bi ahadikum wa iyaya farhabun.
Na'am.
So wajen alƙawalin nan.
Na'am.
Ya bani Isra'ila aka ce su riƙe alƙawali ko hadda mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hada mu ga baki ɗaya. Akwai shi Qur'ani yana ba da labari, labarin Qur'ani iri iri uku ne abubuwan da ke cikin Qur'ani gaba ɗaya ma. Na farko abin da ke cikin Qur'ani akwai umarni. Kaji ɗaya?
Na'am.
Akwai kuma hani.
Na'am.
Sannan akwai tarihi. To shi tarihi shine aka tattara aka ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara. Kenan idan ka ji an ɗauko tarihin wasu sun yi kaza sun samu nasara, so ake ka bi wannan hanyar. Idan ka ji an ɗauko tarihin wasu kuma sun yi mi sun samu matsala, su ma so ake kai hattara. Kenan dukkan tarihin da ke ciki shine aka ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, waqafi ɗaya, ma kana hadisan yuftara. Kenan da mu duka ake da aka ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi wala tastaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaquni, ayar gaba duka tana magana gabaki ɗaya da kowa ne. Ina fata an gane. Muna tare?
Malam.
Network ɗinka yana rawa ko?
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Eh, kuna tare da Usaini Abdu daga nan ƙasar Algeria, amma ɗan Niger.
Na Usaini Abdu daga ƙasar Algeria, mutumin Nijar.
Eh.
To Malam Usaini Abdu, ka ji karatun da muka yi daga farko har ƙarshe?
Na ji karatu malam, zakallahu khaira.
To alhamdulillah, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya ɗaya zuwa biyu.
To mece ce ta farko?
Insha Allah. Eh, ta farko
Inda aka ce wa iz qulna lil mala'ikati fasjudu Li Adam.
Li Adam.
To nake so ƙarin bayani.
Na'am.
A nan inda shi an ce shedan shi a bai yi sujada ba.
Na'am.
To kama ƙarin bayanin da nake so bisa an ce mala'iku aka faɗa.
Na'am.
To shi sun ya kumshe su gaba ɗaya ciki ne da aka umarce su su yi sujada ko kuma shi ne da nake son ƙarin bayani.
Yawwa, wato Suratul Kahfi ta yi bayani kan cewa shi shaiɗan a wani ɓangare yake. Shin yana cikin mala'iku ko yana cikin aljanu? Da aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Wato shi Iblis a lokacin yana tare da aljanu, yana tare da mala'iku ne, yana tare da su. Da aka ba da umarnin wannan illa da aka ce illa Iblisa, istisna'i ne aka yi na shi ɗin yana cikinsu amma tare da shi aka ba da umarnin, shi kaɗai sai ya ware. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, muka ce wa mala'iku ku sujada ga annabi Adam, fasajadu sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai dai Iblis. To dan ka gane shi Iblis an ba da umarnin hada shi amma kuma ba mala'ika ba ne, sai ayat Suratul Kahfi ta ce kana minal jinni, shi fa yana daga cikin aljanu, amma fafasaka ya fita an amri rabbihi, ga barin umarnin ubangijin shi, kenan umarnin ya shafai. Inda zaka ƙara gane ya shafe shi, an tambaye shi ma aka Allah tasjuda iz amartuka, shedan mi ya hana ka kayi sujada iz amartuka, lokacin da na umarce ka? Kenan wannan umarnin ya shafe shi da wannan ayi.
Masha Allah.
To masha Allah, ina maka fatan alkhairi.
Sai tambaya.
Sai tambaya ta biyu.
Da aka ce sabka jami'a. Wannan ihbidu minha jami'a.
Na'am.
To jami'a wanda ta kumshi Adamu da Hawwa har
Na'am, yawwa, ka san ka fahimci abin don da aka ce ihbidu ɗin nan jam'i ne, shi kuma jam'i yana tashi daga uku. To shi kuma da shi da matar shi ai su biyu ne ko? To ma'anoni guda biyu ne a jikin ayi. Tun da hada shedan aka kora, hamma aka ce ba'dukum li ba'din aduwwun, za ku je ku yi gaba. Kenan Adam, matar shi, sai shi shedan din yana ciki.
Yawwa, masha Allah.
Da babu Adam ma a ciki, shi annabi Adam ɗin ta hanyar shi aka samu kowace zuri'a dukkan al'ummar duniya, to sai ya zama da shi da zuri'a shi duka, saboda shi ɗin tsatso ne ta hanyar shi za a samar da zuri'a.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ka fahimta?
Fahimta, Allah saka da Gaskiya muna jin daɗi.
To Allah shi ƙara nasara. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Insha Allah. To mun gode.
To madalla. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Yakubu Musa Damu.
Yakubu Musa Damu.
Mun kira. Ai mun yi ta ƙoƙarin kira kamalan ba a samu damar dagawa ne ba, mun ji haka mutu damu din ta zo.
Eh, haka ne, haka ne, na damu ba.
Lallai kan to ga ta samu damar shigowa.
To alhamdulillah, ka ji sumunin da aka karanta na kalu subhanaka?
Mun ji sumunin kalu subhanaka, alhamdulillah.
To akwai tambaya?
A'a, muna fatan alkhairi.
To alhamdulillah, malam na damu, ina maka fatan alkhairi.
Madalla, Allah ya da.
To za mu ansa kira na ƙarshe daga wannan kuma za mu naɗe tabarmar shiri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shak.
To da wa muke magana daga ina?
Yau kana magana da Abdullahi Garbakawa daga nan Albasu, jihar Kano.
Abdullahi Garbakawa, Albasu, jihar Kano.
Eh, insha Allah.
To kaji sumunin da aka karanta daga farko har ƙarshe?
Eh, gaskiya ɓangaren tambayoyin nan ne na fara abin nan.
Na'am.
Na da na ji.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa, na kira ku ne na yi wa malam fatan alkhairi da shi da gwani Alaramma gangaren malam Salihu.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Arama yana jin kai na gaida kai.
Allah ya sanya albarka, Allah ya kara ma rayuwa albarka.
To amin, muna godiya sosai, Allah shi ƙara nasara. Da na ce daga wannan shikenan, amma na ga shigowar Yusuf Masanawa. Assalamu alaikum, Malam Yusuf Masanawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da kai ne za mu rufe tawar mashiri kenan yau.
Eh, gaskiya ne malam, ina muku fatan alkhairi malam.
Malam Yusuf, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, sanin ku da ƙoƙari malam.
Kiran ne ya zama allura cikin ruwa, kwanaki ma na ga gittawan ma Rabiu Kankara akan layi. To kafin kiran shi ya samu shiga kuma ya yanke.
Gaskiya. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To kai ma ɗazu na ga hangenka, to kuma kafin a ɗaga ta yanke. Ya kana da tambaya?
Eh malam, ni tambaya ta malam.
Na'am.
Yawa, aljanna da aka fitar da Annabi Adam da matarsa da kuma shi shaidan din. Ita ce aljannar da Allah ya mana tanadin ta gobe kiyama?
Yawwa, shine na ce na ɗan faɗi magana kaɗan a kai kila ko network ɗinka ya yi rawa. Can farkon yawwa, sadda aka ja aya mun yi magana cewa akwai waɗanda suka ce a'a, wata aljanna ce daban, amma ba su da dalili kwata-kwata.
Network ɗin na
Sun kafa nasu dalilai cewa ita aljanna sai an yi aiki ake shiga, kuma in an shige ta ba a fita, saboda wannan, saboda haka wata ce daban. Amma dukkan dalilan da suka da jawo, babu wata aya da take goyon bayansu. Ai lokacin Annabi Adam bai zo ba balle a shar'anta ƙa'idoji na shari'a, ga yadda ake aiki, ga yadda ake ibada, ga sakamako wanda ya kaza kaza ne. Ai sai bayan Annabi Adam ya zo aka ci gaba da kawo littattafai, lokacin ɗan Adam ɗin bai ma zo ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. Idan aka zo shari'a kuma sai a ce to shari'a lakum min ad-dini, sai a shar'anta kaza shine shari'a, sannan aka kawo tsari, li kullin ja'alna minkum shari'atan wa minhajan. Saboda haka yadda abun yake, aljanna ce wadda za a yi wa al'umma sakamako, ba wani abu ba ne daban aka yi a wani wuri.
Gaskiya ne.
Insha Allah haka yake.
Na fahimta, Allah saka da alkhairi.
To Malam Yusuf, Allah shi ƙara nasara, Allah shi ƙaro taimako.
Amin, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, yawwa. To al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.